Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta sauke wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Man City 5G, wato Man Sagir. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta baza wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City capacity. What a match, what a match! A yanzu fa maganar da ake, magoya bayan Real Madrid suna munna su ma za su kwashi roman demokuraɗiyya. Amma dai za mu ga me zai faru. Yanzu bari mu magana a kan cin zalin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta yi wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Man City. Bal ɗin farko ta fito daga hannun ɗan wasa Odegaard ne a mintin farko da aka sa ƙwallo, inda ɗan wasa Manuel Akanji ya yi ba daidai ba, Arsenal ta samu dama ta ci ƙwallon farko. A minti na 55 ɗan wasa Erling Haaland ya farke wannan ƙwallon wanda bai san me 'ya'ya ya ciyo ba, inda a less than one minute, kafin a ce minti 1 ta yi, wannan ɗan wasa Partey ɗan asalin ƙasar Ghana ya zo ya zira ƙwallon shi, aka ci gaba da tuwo. Abu dai yayi abu kawai jin ruwan ƙwallaye kake, ta inda Arsenal suka shiga ba ta nan suke fita ba, inda wannan yaron Lewis ya ci ƙwallo ya yi celebration ɗin ɗan wasa Erling Haaland. Dalilin da ya sa wannan ɗan wasa ya celebration ɗin ɗan wasa Erling Haaland shine a wasansu na farko da suka buga da ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Manchester City, ana faɗa ɗan wasa Erling Haaland ya ce mai, "Wai kai wane ne?" Yau wannan yaron ya nuna ɗan wasa Erling Haaland ko shi wane. Magana ta gaskiya fa, ita ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta yi koyi da Barcelona domin ta gano ƙwallo sai da 'yan dagwai-dagwai, iyalan baba. Yauwa, sai da matasa. Wannan yaron Lewis matashi ne, sannan Nwaneri wanda ya ci bal ta biyar shi ma matashin ɗan wasa ne, kuma duka suna ba da gudunmawa yacce ake so. A haka ma fa Allah ne ya rufa wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City asiri da abin bai kai 7G ba ko fiye da haka. Inda kuke gani, wannan yana ɗaya daga cikin clear chances da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta yi missing wanda ɗan wasa Kai Havertz bai ci ba. Abin da zai baku mamaki, tun ƙwallon farko da aka ci, ɗan wasa Gabriel ya zo ya yi celebration a fuskar ɗan wasa Erling Haaland. Na faɗa muku ɗan wasa Erling Haaland kusan shi ya janyo wa kanshi, domin a lokutan baya ma akwai sanda suka ci Arsenal ne ko suka yi draw da Arsenal, yake faɗa wa manajan Arsenal, wato kocin Arsenal, ya ƙasƙantar da kansa. Yau kuma an ƙasƙantar da kan ɗan wasa Erling Haaland kamar yacce kuke gani. Magana ta gaskiya, kusan kowa ya yi ƙoƙari a wasan Arsenal ɗin nan, musamman 'yan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Wannan ɗan wasa Gabriel ya daɗe yana ƙoƙari a Premier League, yana cikin best defenders in the world. Kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal tana performing yacce kamata a Premier League, sannan kuma da kofin zakaru na nahiyar Turai. Kada fa mu manta, duk kwasar roman demokuraɗiyyar nan da aka yi fa babu starboy ɗan wasa Bukayo Saka. A wani mataki kake ganin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal za ta ƙare a gasar Premier League? Duba da cewa ba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool yanzu tazarar su maki 6 ne, kuma Liverpool tana da wasa a hannu. Ma comment section, Allah ya sa mu dace.